Assalamu alaikum. Mata suna complain maza ba sa gaya musu sirrin su. Eh, maza ba su gaya muku sirrin su ba saboda me? Sun riga da sun san halin ku. Akwai abubuwan da mata ba ku ganewa, wanda mata sun san gaskiya amma sun ƙi, ba sa fahimtar wannan gaskiya kuma sun santa. Bai yiwuwa a ce ke da kanki bai kirke sirrin kanki ba. Mace fa ta san in ta gaya mace 'yar uwarta sirrinta, za ta je ta faɗa, amma kuma ta gaya mata ta ce, "Na faɗa miki amma amana, kar ki gaya ma kowa." Ta yaya za ki ce mata kar ta gaya ma kowa bayan kin san definitely wannan maganar sai ya fita? Ke da kanki kin kasa riƙe shi sai da ke fitar da shi. To how do you expect ita ta riƙe wannan magana ba ta fitar da shi ba? It's a no for me, ba zai taɓa yiwuwa ba. So maza, mata, ku daina complain cewa mazan ku ba sa gaya muku sirrinsu. Abin da yasa maza ba za su gaya muku sirrinsu ba saboda me? Na farko, abu ne wanda damuwansu ne, ko kuma failures ɗinsu ne, ko kuma sun samu wani matsala na rayuwa, ko kuma wani abu past life ɗinsu ya taɓa faruwa da su na abun kunya ne, ko abun cin mutunci ne, ko abun tozartawa ne, ko kuma wani abu ne na tabo a rayuwansu wanda yana damun zuciyansu, ko kuma wani sirri ne wani na daban a cikin rayuwansu. So sun zo sun kwashe sun gaya muku. Wata fa tana Allah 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 take ranar da za su samu matsala da shi ta goranta mishi ko kuma ta ci zarafin shi da shi. Wata kuma daga an faɗa mata zuciyarta na zafi, bakinta na rawa, ta je ta faɗa ma ƙawarta. Ta ce ta gaya mata ana amana. Ina amana yake? Wa ya ce ki je ki faɗa? Wata kuma so take ta ci zarafin shi da shi, wata ta ci mutuncin shi da shi, wata kuma daga sanda ya faɗa miki, we are not strong enough da za mu riƙe wannan sirrin har ya sa mu ji cewa kaddaran ka ne, ko kuma haka Allah ya kaddaro maka, kuma wani abu ne haka ne makamancin haka. A'a, sai ki fara using advantage wannan, ko ki ji son shi ya fita a zuciya, ko kuma ki ji baki respecting din shi, kina disrespecting din shi saboda kin san wani sirri na shi ko kuma wani abu makamancin haka, ki dinga using advantage din wa'annan abubuwa. Those are the major reason why maza ba sa gaya muku sirrin su, saboda sun san definitely wata rana wannan abun zai faru. Ko da a ce ba a rabu ba, kun san cewa Allah Allah zaki wata rana ku samu matsala. Ko da you didn't mean to do it, amma wata rana dole baki haka muke mata, dole you must use that against him. Wata kuma daga, ko kuma maybe wata ta san ya gaya mata nawa yake earning, maimakon ta taya shi a dinga economize, a zama ana economizing wannan income din, a'a, to lokacin za ta samu ta yi ta tatse shi, ta yi ta kawo wa'insu abubuwa. You guys are not, mata wa'insu are not smart enough ta gane cewa an miki wannan abun, ya kamata to ki tattala abun nan, ki kawo wani ki spicing up abun wanda za a samu ci gaba, wanda zai ji bai regret faɗa miki wannan abun ba. Amma ina, ke lokacin likafan shagali ya tashi miki, lokacin likafan wayansu alamomi sun bayyana, ki ta wayansu abubuwa, ko ki ta mishi yan goro, ko you should start looking down at him, yana magana kawai bai kai ba ne ba, bai isa ba ne ba. So dole maza su dinga riƙe sirrin su, saboda mu ma ba mu riƙe sirrin kanmu balantana. Allah ya sa mu dace. Amma maza, mata, ku dinga gane cewa maza suna cikin damuwa, suna shiga cikin stress, suna shiga rayuwa. Su ne za su fita su je su nemo su kawo abinci, wani a ci mashi mutunci ta nan gurin, wani a ci zarafin su, wayansu disappointment, wayansu ga su nan dai abubuwa. It's not easy to be a man, is not easy. Dan Allah da annabi, mata, ku san yadda za ku dinga lallashin mazan ku inda suka shigo, ku tarereye su da sauransu. Allah ya sa.